Ai abin da ya kamata mutane su sani, muna fa tsaka da shari'a a Court of Tribunal, sai Abba ya ɗaukaka ƙara ko jam'iyyar CNP suka ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal akan batun ƙuri'u. Wannan kuma batun ƙuri'u da aka tura a Court of Appeal ta riga ta kori wannan ƙara. Ita kuma Court of Appeal ba ta maimaita kes, idan ta riga ta sallame kes ta gama da shi. Sannan maganar da ake yi ta Court of Appeal bata tattauna ko kuma bata yi decision akan abin da ya shafi ƙuri'un bogi ba. Kada fa mu manta akwai wani zargi fa a baya kafin kotun appeal nan ta yanke hukunci na cewa akwai wani kundi da aka sace shi, wanda duk wayanda suka sace wannan kundin sun san kansu. Kana tare da Junaidu Aminu Kilishi, kuma masoyi kuma cikakken ɗan jam'iyyar APC, masoyin Dr. Nasir Yusuf Gawuna da Alhaji Murtala Sule Garo.
Kilishi, ku 'ya'yan jam'iyyar APC kun yi nasara a kotuna guda biyu, sai dai kuma kotun ƙarshe mabiya ɗariƙar Kwankwasiya sun gano wata takarda ta cewar su ne suka yi nasara a wannan kotu, haɗi da za a yi muku tara. Suke zargin cewar alƙalai sun yi abin da suka yi ko kuma sama ta saye su, sun bayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya nasara maimakon abin da suka gani a wannan takarda. Ya aka aka haihuwa a ragaya?
Wato dole ne da farko mu fara yi wa Allah godiya bisa kamar yadda ka faɗa ya ba mu nasara a kotun farko, wato ta tribunal, wanda muna so mu gaya wa al'ummar jihar Kano, mu 'ya'yan Dr. Nasir Yusuf Gawuna, mu mabiya ɗariƙar jam'iyyar APC a jihar Kano. Kowa ya san Dr. Nasir Yusuf Gawuna mutum ne wanda yake mai tarbiyya, mutum ne mai ɗa'a, mutum ne mai kamala, kuma mutum ne wanda yake kullum ƙoƙarin fawwala dukkanin al'amuransa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya yadda Allah ne yake yi, kuma shi ne yake ba da mulki ga wanda ya so, ya kuma fuzge shi ga wanda ya so. Saboda haka mu muna da wannan tawakkali, kuma muna koyi da wannan tarbiyya da shi mai girma Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya ɗora mu a kai. Sannan kuma abin da nake so na gaya wa al'umma shine wannan nasara mu ba ma ji a cikin zuciyarmu cewa wato wata dabarar mu ce ko wani abu da muke iya yi ko wani ƙarfinmu wanda shine ba da wannan nasarar. Wannan nasara daga Allah take, mun yadda Allah ne yake yi kuma ya yi mana, kuma mun roƙe shi kuma ya tabbatar mana. Sannan abu na gaba da nake so na gaya wa al'ummar jihar Kano da dukkanin wani ɗan Kwankwasiya da yake jin cewa akwai wata gidoga ko wani shiri na musamman wajen samun wannan nasara. Ita kotu kullum abin da ya kamata mutane su gane shine kotu tana magana ne akan hujja. Ita kotu tana dogaro ne da hujja. Babu wani alkali da kake buƙatar ya maka adalci wanda zai maka adalci ba tare da ka gabatar masa da komai a gabansa ba. Dole sai ka gabatar masa da hujjoji da su ne zai yi amfani ya iya gane gaskiyarka, kai aka zalunta ko ba kai aka zalunta ba. Wannan kotun da muka je wadda mu aka zalunta a karan farko, ba mu yadda da nasarar da wato shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba a karan farko, kuma muka gane cewa akwai wasu coge-coge da aka yi mana a wato wannan zaɓe na shekarar 2023 da aka gabatar, muka ce to bari mu tafi neman haƙƙinmu. Muka kuma tafi neman haƙƙi, shi kuma neman haƙƙi halal ne. Saboda haka muka gabatar wa da kotun tribunal dukkanin wasu hujjoji da suka kamata, muka gabatar a gabanta, sannan kuma ta yi hukunci ta kuma ba wa Dr. Nasir Yusuf Gawuna nasara, ko kuma in ce jam'iyyar mu ta APC ma gabaki ɗaya. Haka zalika mutanen nan bayan an yi wannan hukunci, yadda suka raina Court of Appeal, suka fito suka dinga maganganu marasa daɗi, suna threatening ɗin wato alƙalai da kuma su kansu judiciary ɗin ma entirely. Suka zo suka dinga abubuwa na rashin jin daɗi, suka dinga abubuwa na rashin kan gado, wanda daga ƙarshe kuma suka ɗaukaka ƙara, suka ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal. Bayan mun tafi Court of Appeal, yau aka je ita ma Court of Appeal, suna tunanin cewa idan an tafi Court of Appeal za ta ba su nasara a yadda suke gaya wa kansu, da kuma ci gaba da ake da ɗaure su da igiyar zato, da kuma lauyoyinsu da suke gaya musu wani abu wanda yake saɓanin shari'a ma, cewa za su iya yin nasara. Bayan sun tafi Court of Appeal, sun zata ai a Court of Appeal wato wata sabuwar shaida ake iya shigarwa, ba tare da sun iya fahimtar cewa ita Court of Appeal reviewing ɗin abin da wato kotun baya ta yi, ta gane cewa idan akwai wani kuskure ta yi masa gyara, idan babu wani kuskure kuma ta tabbatar.
Kilishi, suka ce ba a hau doron akan abin da kotun sauraron korafin zaɓe ta yi ba, tunda ita ta yi hukunci ne akan ƙuri'u na bogi da ake zargi. Wannan kuma ta yi hukunci akan cewar Abba ba ɗan jam'iyya ba ne, shine korafin da suke yi.
Eh to ai abin da ya kamata mutane su sani, muna fa tsaka da shari'a a Court of Tribunal.
Sai Abba ya ɗaukaka ƙara ko jam'iyyar NNPP suka ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal akan batun ƙuri'u. Wannan kuma batun ƙuri'u da aka tura a Court of Appeal ta riga ta kori wannan ƙara. Ita kuma Court of Appeal ba ta maimaita kes, idan ta riga ta sallame kes ta gama da shi. Sannan maganar da ake yi ta Court of Appeal bata tattauna ko kuma bata yi decision akan abin da ya shafi ƙuri'un bogi ba. Kada fa mu manta akwai wani zargi fa a baya kafin kotun appeal nan ta yanke hukunci na cewa akwai wani kundi da aka sace shi, wanda duk wayanda suka sace wannan kundin sun san kansu.
Suwaye?
A sun san kansu, kuma sun san kansu. Mu da muke dai da nasara, ina mai tabbatar maka babu wani wanda zai je zare, domin mu muke da nasara. Judgment din gaba ɗaya mu ya barin. Saboda haka babu wani abu da za mu taɓa, mun san cewa idan mun taɓa mun wa kanmu illa. Da haka wanda aka fi zargi su sun san kansu, wayanda suka ɗauke suke neman nasara domin su samu nasara sun sani. Saboda haka wannan kundin da suka sace, wannan kundin da suka ɗauke, wanda kotu ta ce a da mata da P17, wannan P17 ɗin abin da yake magana yana magana ne akan ƙuri'un bogi. Sun kuma ɗauke shi ne domin sun tabbatar da cewa ba za su yi nasara ba, despite the fact that sun manta cewa akwai kwafi da ita tribunal za ta tura wa ita Court of Appeal. So ko su cire ko su bashi, kotu za ta yi hukunci. Sannan kuma shine abin da wai kama cire ma magana ƙuri'a ma ga baki ɗaya, kaddara ma yana da ƙuri'a, kaddara wannan ƙuri'an mai kyau ce ga baki ɗayanta, guda abu kaza da ya samu, to sai aka ce ba ɗan jam'iyyar AP, ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne ba ga baki ɗayansa. Idan ka tafi doka, magana da suke yi ta pre-election mata ce wannan, a sorry, wannan cewa wannan batu ne na cikin gida. Batu na cikin gida yana zama batu na cikin gida ne kafin mu tafi post election. Bayan mun tafi post election, shine abin da jam'iyyar APC da lauyoyinmu da yake ƙwararrun lauyoyi ne, masana shari'a, masana doka, sai muka dogara da sashi na 177 ca cikin baka na kundin tsarin mulkin ƙasa, wanda wannan sashi na 177 yana magana akan wato qualification, yaya za a yi ma mutum ya iya zama ɗan takara, sai ya cika wasa ka'idoji ne. Wannan sashi ya gaya mana cewa dole sai ka zama ɗan Najeriya ne kai, doka ta farko, ka'ida ta farko. Na biyu, sai ka kai shekaru 35 ko 40. Na uku, sai ka zama ɗan jam'iyyar siyasa ne kai, kuma wannan jam'iyyar siyasa ita za ta ɗauki nauyinka. So haka idan aka samu tuntuɓe cewa baka cika ɗaya daga cikin wayannan ka'idodin ba, to daga ƙarshe ma ka zama disqualified ga baki ɗaya. Sannan kuma abin da kotu ta tabbatar, wannan ta Court of Appeal ɗin nan ta tabbatar da cewa ma tunda ma ba ɗan jam'iyya ba ne ba shi kwata-kwata, bai ma cancanta ya takara ba, to wannan ƙuri'un ma da kake magana da aka zaɓe shi da su sun zama zero vote. Ya koma yanzu bai da ƙuri'a ko ɗaya, domin ba ɗan takara ba ne ba, bai cancanta ba, he is disqualified, he is dismissed ga baki ɗayansa.
Kilishi, ina sauran shari'u da aka yanke wanda suka danganci batu na jam'iyya? Kuma an yanke hukunci cewar kotu ba ta da hurumin da za ta ce wani ba dan jam'iyya ba ne, rigima ce ta cikin gida, su je su warware. Amma a Kano kuma an samu sabanin haka.
Shi yasa na gaya maka wannan sha'ani na jihar Kano, idan baka karance shi yadda ya kamata ba, ba za ka dinga wato maganar da ake cewa wannan yana da alaka da wancan, wannan yana da alaka da wancan. Duk wanda suke kawo wannan bayanin na cewa wani alaka da wancan yana da alaka wancan, ba su ma san menene abin da ake ciki game da shari'o'in ba. Ina ta ji ko da yaushe ana danganta wannan da wannan, wannan da wannan, amma ba abu ɗaya ba ne ba. Idan da masana doka ne su, ko kuma ba masana doka ba ne, idan masu bibiya ne, suna iya tuntuɓa su kwantar da kansu, ba su da irin ɗabi'a irin ta mai gidansu na cewa kawai su masana ne, su sun zama ɗan masani, ba sa tambaya, ba sa abu. Da an gaya musu bambanci na shari'o'in da suke jingina wa jihar Kano. Jihar Kano gari ne na masu ilimi, gari ne na wayayyun mutane, gari ne na gogaggun mutane. So haka jihar Kano ta wuce ka zo mata da harambe ko ka zo mata da gidoga ko da wata propaganda irin wanda suka saba yi tun shekarun baya. So haka shari'ar jihar Kano, wannan abin da muka gaya muku, ku je ku duba ko ku tambayi lauyanku su gaya muku, wannan ta wuce magana cikin gida. Kuma kotu ta tabbatar muku alƙalai ne waɗanda suke masana, alƙalai ba mahaukata ba ne, masu ilimi ne, shekaru suka yi akan waɗannan kujerun kafin su a kasu wannan matakin su fara iya yanke hukunci. So haka sashi 177, kamar yadda muka faɗa, ya tabbatar da cewa ba ɗan jam'iyya ba ne, kuma sun kasa kare kansu. Duk fa maganar nan guda ɗaya ce. Yau mutumin nan ya fito da katin jam'iyyarsa ya ce ga katin yana jam'iyya, shikenan fa an wuce.
Ba sun kai kotun ba.
Ina yake?
Ai da sun kai kotu.
Ake rubuta wanda ya je.
Bari in gaya ma, Yau su fito su ce, shi ya fito ya ce ga katinsa na jam'iyya, ko kuma jam'iyyar ta fito ta ce ga katinsa na jam'iyya.
Ba sun kai kotu.
Duk fa ka gani yanzu idan ka ce mun kawo mun katin ka na jam'iyya, zan kawo maka registered one wanda ni dan jam'iyyar APC ne halattacce kuma cikakke. Kuma yau idan za a raba gadon jam'iyyar APC, ina cikin wayanda za a raba gado da su. Yau idan Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya ce halattattun yan jam'iyya yake nema, dole da ni a ciki domin ina da katin jam'iyya. So haka shi kuma ba shi da katin jam'iyyarsa. Saboda haka wannan tsayar da shi da suka yi takara har ya ci zaɓe ko kuma aka ci shi ta fuskar wato ƙuri'un bogima da sauransu, kamar ka ɗauki empty bottle ne. Empty bottle ka ɗaura ta a nan ka ajiye ta haka a wato a iska, za ta tsaya ko ba ta tsaya ba? Kana sakinta za ta faɗi. To abin da suka yi masa kenan. Saboda haka ba shi da madogara, bai jingina da jam'iyya ba, kawai jam'iyya ta yi sponsorin ɗinsa, ya yi mata takara, shi kenan ya zama gwamna.
Amma kilishi mutum ya yi takara, ba wannan ce ta farko ba, a ce kuma ba da ya rijistar jam'iyya.
To da lokacin da ya takarar yana ina? Waccan takarar da yake magana yayi yana ina? Kuma waccan din ma ai wannan yana maka bai ma da capacity na da zai iya gwamna. Saboda al'ummar jihar Kano ban san shi ba. Mutum ne fa wanda ko a mazaɓarsa, a local government ɗinsa ba a san shi ba. A local government ɗinsa idan ka irga gida ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, 10, wallahi sun manta da shi, ban san shi ba. So ba shi da wata alaka da al'umma, ba shi da wata alaka da jama'a, bai san kowa, babu wanda ya san shi. So haka rigar mai gidansa kawai yake shiga, wanda shi ma ko mai gidan tasa ritaya ta zo, mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma mai gida kuma ubanmu, jagoranmu a siyasar jihar Kano da Najeriya ga baki ɗaya, Alhaji Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya yi masa ritaya, ya yi masa kace-kace irin ta siyasa, ya ga bayansa irin na siyasa, an gama an shafa labarinsa.